Shidda hijira Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 12 ga watan 12, miladiya ta yi wa Annabi Isa ɗan Maryam shekara ta 2025. Ci gaban karatu wannan littafin namu na Mi'ata Su'alin wa Jawabin, gabanin zakuwar liman a wannan masallacin namu na Juma'a na biyu da ke Kanikawa a wannan garin namu na Illela. Insha Allahu ta'ala za mu tashi, ko kuma wannan shine darasinmu na 27, wanda za mu tashi su'al na 58. Har yau dai muna cikin bayani akan Asma'ullahi Husna, sunayen Allah kyakkyawa, inda mallace su'al: kam aqsamul asma'il husna min jihati idlaqiha ala Allah azza wa jalla? Sunayen Allah kyakkyawa sun kaso kaso nawa min jihati itlaqiha ala Allah azza wa jalla, ta ɓangaren jingina su kai tsaye ga Allah mai girma da buwaya. Akwai sunayen da kai tsaye za a jingina su gawa Allah Maɗaukakin sarki, akwai kuma sunayen da kai tsaye ba a jingina su tare da Allah ga Allah Maɗaukakin sarki, sai an haɗa su da wani abu. Shine mallace jawab: minha ma yutlaqu ala Allah mufradan aw ma'a ghayrihi. Minha, daga cikin waɗannan sunayen, ma yutlaqu ala Allah mufradan, akwai waɗanda kai tsaye ana jingina su ga Allah Maɗaukakin sarki mufradan, shi kaɗai. Wannan sunan za a ambace shi a jingina shi ga Allah Maɗaukakin sarki, aw ma'a ghairihi, ko kuma tare da wani shi. Ana iya ambaton sunan tare da wani shi a jingina shi ga Allah Maɗaukakin sarki. Haka ma ana iya ambaton sunan kai tsaye a jingina shi ga Allah ba tare da an haɗa shi da komi ba. Wa huwa ma tadammana sifatal kamali, shine sunan da ya ƙumshi siffa ta kammaluwa, bi ayyi itlaqin, ta kowane irin saki. Wannan kai tsaye kana iya sakin sunan ka jingina shi gawa Allah Maɗaukakin sarki, matuƙar sunan ya ƙumshi siffa ta kammala ga Allah Maɗaukakin sarki. Wannan sunan bai ƙumshi siffar da siffar idan ka ambace ta ita kaɗai ba, to tawaya ce gawa Allah Maɗaukakin sarki. To irin wannan sunan kai tsaye ba za a jingina shi ga Allah Maɗaukakin sarki ba, amma akwai sunan da kai tsaye za a jingina shi ga Allah. Kalhayyi, kama a ce alhayyu, rayan da baya mutuwa. Wannan kai tsaye wannan sunan zaka jingina shi zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki, ka ce ya hayyu shi kaɗai, ya wanda yake rayayyen da baya mutuwa. Wannan sunan yana ƙunshe da siffa ta kammala gawa Allah Maɗaukakin sarki, dan babu wanda rayan da an rayan da baya mutuwa sai wa Allah Maɗaukakin sarki. Haka alqayyum, ya qayyum, ya wanda yake tsayayye da kan shi, wanda baya da buƙata zuwa ga kowa da komi. Kaga wannan shi ma yana ƙunshe da mi siffa ta kammaluwa ga Allah Maɗaukakin sarki. Babu wanda adda wannan siffar in ba Allah ba. Da haka Allah ya ce: ya ayyuhan nasu antumul fuqara'u ila Allah wallahu huwal ghaniyyul hamid. Shi Allah shine alqayyum, wanda baya da buƙata ga kowa. Komi kuɗinka akwai abin da yake da buƙata da shi, komi mulkinka akwai abin da kana da buƙatar shi.
Komi iliminka, akwai abin da kana da buƙatuwa zuwa gare shi, amma shi Allah alqayyum ne. Shi Allah baya buƙatuwa zuwa ga komi da kowa, komi shi yake da buƙatuwa zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. A matsayinka na mai kuɗi da ka sai gado, ka sai katiha ta ji da haɗi, ka sai helo da zani, yanzu helon adda buƙatuwa zuwa gare ko kai ka buƙatar helon? Kai ke buƙatar mi? Helon. Kai ke buƙatar mi? Katifar. Mota hawa da ka sayi, wa adda buƙata da wani? Kai adda buƙata zuwa ga mi? Zuwa ga motar. Amma Allah da ya ce Ar-Rahmanu ala al'arshi stawa, Allah ya daidaita akan mi? Al'arshi. Al'arshi shi ke da buƙatuwa ga Allah ko Allah adda buƙata ga al'arshi? Al'arshi shi ke da buƙatuwa zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi Allah al-qayyum ne, Allah tsaye yake da kanshi. Ana fatan mun fahimci abin da ake nufi. As-samad, Allah shine abin nuhi da buƙata. Da haka ya ce Allahu samad, Allah shine abin nuhi da buƙata. Duk wanda adda wata buƙata, a sama yake ko a ƙasa, mai rayuwa ne. Ok, ya kawo al'ahad nan ko? Nan nawa bai kawo al'ahad ba. Cewa al'ahad, Allah shi ne wanda yake shi kaɗan na baya da mi, baya da na biyu. Da haka ya ce ƙul huwallahu ahad, ka ce Allah shi kaɗai yake, bai ce ƙul huwallahu wahid ba. Da ya aka ce wahid akwai mi? Ithna, akwai thalatha. Amma idan aka ce ahadun, aka na biyu babu. Da haka al'ahad, Allah shi kaɗai yake. As-samad, wanda Allah shi ne abin nuhi da buƙata. Komi da kowa yana da buƙatuwa zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Malla ya ce wa nahwi zalika, da makamancin wannan. To irin waɗannan sunayen da suka ƙunshi siffa ta kammaluwa, kai tsaye za a jingina su zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Wa minha, daga cikin sunayen Allah kyakkyawa, ma la yutlaqu, akwai abin da ba a jingina su ala Allah, ga Allah kai tsaye ba ka jingina su ga Allah, illa ma'a muqabilihi, sai da abin da yana da muqabala da shi, ma'ana abin da yake haɗe yake da wannan, ma'ana sai ka zo da kishiyar shi. Wa huwa ma idza ufrida, shine sunan da idan aka kaɗaita Allah da wannan sunan kawai, awhama naqsan, wannan yana sa mutum ya shiga cikin ɗemuwar da wannan jingina wannan sunan tawaya ce zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Kaddar, kama ka ce addar, ya addar, in ka ce ya mai cutarwa, kai yi shiru, yanzu ka jingina tawaya zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka shi Allah kai tsaye baka ce mai kawai addar kai shiru, sai ka jingina shi da abin da shi ne kishiyar shi. Kaddarin nafi, kamar ka ce ya mai cutarwa ko mai amfanarwa, yanzu ka haɗa mi addar da kuma mi annafi. Sannan irin wannan sunan ba a jingina ma Allah shi sai lokacin da Allah ya siffanta da mi wannan siffar. Ma'ana lokacin da mutum ya yi wani aiki na cuta zuwa ga wani, yanzu sai ka kira Allah ka ce ya addar, ya wanda yake mai mayar da sakamako na cuta, ya Allah ka cutar da wannan da ya cutar da ni. Amma kai tsaye in ba Allah ya siffanta da nan ba za ka kira shi da sunan mi ba, addar. Sai dai ka ce ya darun nafi, ya wanda yake mai mayar da sakamako na cuta, annafi kuma wanda yake mai kawo amfani. Wal khafidur rafi, haka baka ce al khafid kawai kai shiru, Sai ka haɗa shi da mi? Kishiyar shi ne mi? Ar-rafi. Ya al-khafid ko kuma ya khafid ar-rafi, ya wanda yake mai sassabta abu, wanda ke yi ƙasa da abu, ar-rafi kuma wanda ke ɗaga mi? Abu. Ya tabbata a hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata mana cewa Allah Maɗaukakin sarki yana sassabta abu wani lokaci, wani lokaci kuma Allah ya mi? Ya ɗaga abu. Allah yana sa a kasuwa ko kuma abubuwan abinci su yi ƙasa, wani lokaci kuma Allah ya mi? Allah ya ɗaga su. Haka ma in Allah ya ga dama, al-khafid sai ya yi ƙasa da wanda adda matsayi, arrafi sai Allah ya ɗaga wanda baya da mi? Baya da matsayi. Shine yake cewa su da yawa bawa yake kuma matsayin mi? Matsayin ɗa, ɗa ya kuma matsayin mi? Bawa. Sai Allah ya ɗaga bawa ya ba shi matsayi irin na mi? Na ɗa. Allah ya mai kassa ɗa a matsayi na mi? Na bawa. Da haka Allah al-khafidur rafi'. Haka wal mu'ti al-mani. Baka cewa ya mani, sai ka haɗa shi da mi? Al-mu'ti. Allah shine al-mu'ti, mai bayarwa, al-mani kuma Allah shi ke mi? Hanawa. In ka jingina kawai ka ce ya mani, ya mai hanawa, kenan Allah baya mi? Baya bayarwa. Kenan kada jingina riwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Wannan siffar in ka ce mani, ka jingina siffa ta tawaya gawa Allah Maɗaukakin sarki. Sai dai ka ce ya mu'ti, ya mu'til mani, ya mai basuwa ko mai mi? Mai hanawa. Wal mu'izzul mudhill, ya mai daga daraja, al mudhill kuma wanda ke mai kaskantarwa. In ka ce al mudhill, mai kaskantarwa kawai, yanzu ka jingina siffa ta tawaya zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Sai ka haɗa shi da ɗan uwan shi ne mi? Al-mu'izzu. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa, wala ya'izzu, wala yadhillu man walaita, duk wanda ka jibinta ba zai kaskanta ba. Yace wala ya'izzu man adaita, ya Allah, duk wanda ka ɗaukaka shi, wala ya'izzu, bai samun buwaya, man adaita, dole yake kiyaye da shi, ya Allah. Sai Annabi ya haɗa su a wuri guda cewa wala la yadhillu man walaita wala ya'izzu man adaita. Sai Annabi ya haɗa su a wuri guda. Wa nahu zalika, da makamancin wannan. Malla ya ce fala yajuzu, baya halatta, itlaqu dar, sakin kawai suna na mi? Ad-dar, kawai ka jingina shi ga Allah. Wala al-khafid, haka ma al-khafid kawai baka jingina shi ga tsaye gawa ga Allah. Wala al-mani, haka al-mani baka jingina wannan sunan kai tsaye ga Allah. Wala al-mudhill, haka baka jingina al-mudhill kawai gawa Allah madaukakin sarki. Kullun ala infiradihi, kowane shi kadai ka kira ka ce ya dar, ya khafid, ya mani, ya mudhill, duk wannan ba a jingina shi kai tsaye gawa Allah madaukakin sarki. Sai dai ka ce mi ad-dar, an-nafi, al-khafid, ar-rafi, al-mu'ti, al-mani, al-mu'izz, al-mudhill. Malla ce wa lam yutlaq qattun shay'un minha fil wahyi kadhalik. A wahayi da Allah ya sabkan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba a taɓa samu ba da ɗai lokacin da Allah ya sabkan ma Annabi wahayi da wannan kawai, cewa a kira Allah mi? Ad-dar, ko kuma a kira kawai Allah al-khafid ko al-mani ko al-mudhill. La fil kitabi wala fis sunnah. Ba a sami wannan a cikin Alqur'ani ba, ba a sami wannan a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Tunda ba a sami wannan a cikin Alqur'ani ba, ba a sami wannan a cikin sunna ba, kenan bai halatta kai tsaye a jingina wannan sunan ga Allah madaukakin sarki ba. Amma waɗanda aka samu a cikin Alƙur'ani ko sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da wannan, to kai tsaye za a jingina shi ga Allah madaukakin sarki, sunayen da ba su ƙumshe da siffa ta nakasa ko kuma ta tawaya gawa Allah madaukakin sarki. Wa min zalik, na daga cikin wannan sunan da kai tsaye ba a jingina shi ga Allah ta'ala madaukakin sarki, Al-muntaqim, al-muntaqim, wanda yake mai ramuwar gayya. Kai tsaye baka cewa ya muntaqim, kai tsaye ba za ka yi haka ba. Lam yutlaq fil Qur'an, ba a zo da kalmar ita kaɗai ba a cikin Alƙur'ani, illa ma'a muta'alliqihi, sai da abin da take alaƙa da shi. Ma'ana sai in ka ambaci waɗanda za a yi mu wannan aikin, sannan ka jingina wannan sunan zuwa gawa Allah Maɗaukakin sarki. Daidai lokacin da Allah ya yi wannan aikin ga masu wannan lehin, to daidai wannan lokacin sai ka ambaci wannan sunan gawa Allah Maɗaukakin sarki. Kamar yadda Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun. Allah ya ce inna, lalle mu, minal mujrimina, game da mujrimai masu sabon Allah, masu hito na hito da dokokin Allah, Allah ya ce muntaqimuna, masu yin azaba ne, masu yin ramuwar gayya ne game da su. Ya sai da Allah ya ce inna minal mujrimina, Allah bai ce inna muntaqimuna ba, sai da Allah ya kawo mi muta'alliqihi, abin da ita intiqam take da alaka da shi. Da haka sai Allah ya ce inna minal mujrimina muntaqimun, lalle mu game da masu laihi mujrimai, muntaqimuna, masu yin azaba ne da ramuwar gayya. Aw bi idafatin, ko kuma sai an kawo idafa, cewa an kawo Allah sannan a kawo idafa, abin da za a jingina wannan abin zuwa ga Allah shine zu. Sai an zo da kalma ta mi zu ila sifatil mushtaqati minha, zuwa ga siffar da ita an cago ta ne daga ita zu din. Ka qaulihi ta'ala, kamar faɗar Allah madaukakin sarki, wallahu azizun zuntiqam. Allah mabuwayi ne, zuntiqam, ma'abuci ramuwar gayya. Ka sai da Allah ya ce wallahu azizun, Allah mabuwayi ne. To saboda buwayar Allah kenan, zuntiqam, Allah shine ma'abuci azaba, shi ya cancance yayi azaba kenan. Allah bai ce wallahu zuntiqam ba kawai, ko kuma bai ce wallahu intiqam ba, sai Allah ya ce wallahu azizun. Sai da Allah ya kawo Allahu, ya kawo azizun, sannan aka kawo mi zuntiqam. Da kai tsaye baka cewa ya muntaqimu, kai tsaye baka jingina wannan abin zuwa gawa Allah madaukakin sarki. Da haka sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa game da sunayen Allah da kuma mi sifofin Allah. Akwai waɗanda kai tsaye ana iya jingina su ga Allah Maɗaukakin sarki, akwai waɗanda kuma ba a jingina su ga Allah Maɗaukakin sarki kai tsaye, sai an haɗa su da mi da ‘yan uwansu sannan a jingina su ga Allah. Don jingina su ga Allah kai tsaye jingina tawaya ce gawa Allah Maɗaukakin sarki. Da haka sunayen Allah sai mu yi ƙoƙarin kiyayewa. Da haka Annabi ya ce duk wanda ya san su, ya kiyaye su, ya yi aiki da abin da suke karantarwa, Annabi ya ce aljanna yi. Kenan akwai aiki, ba a baka gara basa ba kawai kenan. Sai ka tashi ka san sunan da kai tsaye ya kamata a jingina shi ga Allah, ka san kuma sunan da kai tsaye bai kamata a jingina shi ga Allah Maɗaukakin sarki ba. Su'al na 59, Malla ya ce taqaddama, ya gabata, anna sifat Allah, lalle siffofin Allah Maɗaukakin sarki zatiyya, akwai siffofin Allah na mi na zati, na zatin Allah, gangar jiki tawa Allah Maɗaukakin sarki. Wa fi'iliyya, akwai kuma siffofin Allah na mi na aiki. Kenan Allah siffar shi ta kasu kaso nawa? A nan Malla ya kawo mana kaso biyu, akwai zatiyya, akwai mi fi'iliyya. Siffar Allah ta zati, akwai kuma siffar Allah ta mi ta aiki. To aikin nan ya ƙumshi aiki wanda za a yi, kuma akwai ƙauliya, siffa ta mi ta magana, wadda duk tana cikin mi wannan aikin. Malla ya ce fama mithalu sifatil zati min alkitab, menene misalin siffofin Allah na zatin Allah a cikin Alƙur'ani? Malla yana so ya nuna mana duk siffar da Allah ya siffanta kanshi da ita ta zatiyya a cikin Alƙur'ani, ka tabbatar da ita bila ta'wilin, babu wani ta'wili, wala ta'tilin, ba tare da ɓatawa ba. Duk yadda Allah ya Tabbatar ma kanshi yana da wannan siffar, ko kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar ma Allah wannan siffar, to ka tabbatar da ita. Abinda ɗaya abba kai bila takyifin, baka cewa ga yadda mi siffar take, amma da Allah ya tabbata maka ne wannan siffar, tabbatar da ita. Yaya take? Allah da ya sani. Malla ya ce jawab, amsa, mithlu qawlihi ta'ala, misalin farar Allah madaukakin sarki. Allah ya ce bal yadahu mabsutatan. Allah ya ce bal, ba haka ba ne. Maganar da Yahuda suke mi suke faɗi, suka ce yadullahi maghlula, ai hannun Allah lahe yake ga wayan Allah. Nan suna son su nuna cewa hannun Allah bai ba su, Allah riwa yake. Shine suka ce yadullahi maghlula. Allah ya ce ghullat aydihim wa lu'inu bima qalu. Sai Allah ya ce bal, ba haka ba ne, yadahu mabsutatani, hannayen Allah shi hida suke. Kaga Allah ya ce yadahu nawa kenan? Hannu nawa? Biyu. Bal yadahu mabsuutatan, hannayen Allah shinhiɗe suke. Kenan Allah ba marewaci ba ne, Allah mai kyauta ne. Idan aka ce wane mai shinhiɗar hannu ne, kenan me yake yi? Kyauta gare shi. Da haka shi Allah yadahu mabsuutatan. Ya hannayen Allah suke? Allah da ya sani. Ba a kwatantawa ka ce kamar yadda hannunka yake na dama da mi da na hagu, ba haka ba ne. Laisa ka mithlihi shay'un, babu wanda an misalin Allah. Da kawai Allah ya tabbatar da yana da mi, yana da hannaye. To ka yadda Allah yana mi, yana da hannaye. Innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim. Allah ya ce waɗannan da suke maka mubaya, lokacin da suke maka mubaya, yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman hannayensu. Kaga tabbacin Allah yana da mi, yana da hannaye. A hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam wacce yake cewa wakilta yadaihi yaminun, dukkanin hannayen Allah dama ce. To in ka ce ka auna da hankalinka, baka iyawa. Da akwai ka bar cewa Allah yana da mi, Allah yana da mi hannaye. Ya ce wa ma qadarullah haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabidatuhu yawm al qiyamati was samawati maqawiyatun bi yaminihi. Allah ya ce wal ardu jami'an, ƙasa gaba ɗaya, qabdatuhu yawmal qiyamati, damƙa ce guda ta Allah ranar tashin alkiyama. Da me ake damƙa? Da hannu. Allah ya ce was samawatu, sammai gaba ɗaya, maqawiyatun, abin nadewa ne, bi yaminihi, da hannun shi na mi, na dama. Kaga wannan aya tana tabbata mana Allah yana da mi, yana da hannaye. Da ya ce wal ardu jami'an qabdatu yawmal qiyama, Allah bai ambata mana hannun ba, wani hannu ne bai faɗi ba. Amma da ya tuwa samawatu sai ya ce mai maqawiyatun bi yaminihi. Kenan da mi Allah zai nade sammai? Da hannun shi na mi, na dama. Yaya suke? Allahu a'lam. Da fadar Allah madaukakin sarki kullu shay'in halikun, dukkanin komai zai halaka, ma'ana dukkanin komai zai mi, zai mutu, zai kare, illa wajha, in ba huskar Allah ba. Na aya tana tabbata mana Allah yana da mi, yana da huska. Yaya huskar Allah take? Allah da ya sani. Allah ya ce wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kullu man 'alaiha fan. Duk wanda a bayan ƙasa gaba ɗaya zai yi, zai kare. Sai Allah ya ce wa yabqa, abin da kawai zai rage, wajhu rabbika, huskar Ubangijinka, dhul jalali, ma'abuci girma, wal ikram, da kuma karramawa. Wannan ayar ita ma tana tabbata mana Allah yana da mi, Allah yana da huska. Yaya huskar Allah take? Allah da ya sani. Allah ya ce wali tusna ala aini. Lokacin da aka tahi da Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya yi umarni da a sassaƙa akwati ko a sa shi. Bayan an sa shi, Allah ya umarni a jefa shi a cikin ruwa. To sai Allah ya ce wannan aikin da ake yi wa na sassaƙa wannan jirgin da sanya Annabi Musa a cikin shi da jefa shi a cikin ruwa, Allah ya ce duk ana yin shi ne akan idanuna. Allah ya ce ina gani, ina lure, ina kalla da abin da ake aikatawa. Kaga wannan Allah ya tabbatar mana yana da mi? Yana da idanu. Yaya idanun Allah suke? Allah da ya sani. Ba a kwatantawa da na gani. Akwai waɗanda ke cewa wai sami'un bila udhunun, wai yana ji ba da kunnuwa ba, basirun bila aini, yana gani babu idanu. Nan kammala ce ko tawaya? Tawaya ce. Don yanka ce yana ji ba da kunnuwa ba, kenan ka kore ma Allah kunne, kenan bai ji. In ka ce yana gani ba da idanu ba, da wa kwatanta shi daga cikin halittun shi? Da makaho. In ka ce yana ji babu kunnuwa, ka kwatanta shi da mi? Da kurma. Kaga Allah madaukakin sarki kuma yana cewa shin al'a'ma wal basir suna zamantowa daidai? Makaho da mai gani suna zamantowa daidai? Mai ji da kurma suna zamantowa mi daidai? Ba zamantowa daidai. An Allah ya ce mathalul fariqaini kal a'ma wal asammi wal basir was sami'. Suka ce a kama mai gadi, sai a kama kurma makaho, mai gani mai ji, wa za ka ɗauka? Kana ɗauka kurma makaho ka ƙyale mai ji mai gani? Hal yastawiyani masalan? Kaga ba zamantowa daidai. Da haka Allah ya tabbatar da yana gani. Kuma da mi Allah yake gani? Da idanu. Dan ya ce wali tusna'a ala aini, don ku aikata wannan aikin, ma'ana sanda kuke aikata shi kuna aikata shi ne akan idanuna. Allah madaukakin sarki yake cewa abasir bihi wa asmi'. Allah ya nuhin shin wai akwai wani wanda ya kai ganin Allah? Ay ma abasarahu subhana, babu wanda ya kai ganin Allah. Wa huwa yubsiru kulla shay, don Allah shi yake ganin komi. Wa asmi' wa ma asma'uhu, wai akwai wanda yake jin Allah? Amsa mi a'a. Da haka fa huwa yusmi'u kulla shay, Allah yana jin komi. Da haka ya ce abasir bihi, babu wanda yake ganin Allah. Wa asmi, sannan babu wanda yake jin Allah. Kenan Allah yana mi? Yana gani. Sannan Allah yana mi? Yana ji. Jin Allah ba irin jinka ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da mutane gaba ɗaya da aljannu za su taru a wuri guda lokaci guda su roƙi Allah, Allah zai ji kowa. Kuma Allah yana mi? Allah yana ganin kowa. Da haka zai biya ma kowa mi? Buƙatar shi. Da haka Allah ya ce asmi' bihi wa basir. Haka Allah yake cewa innani ma'akuma, lalle ina tare da ku. Lokacin da Allah ya tura Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah ya tura Annabi Musa da shi da Harun. Lokacin suna magana cewa yanzu fa Fir'auna akwai illa ku su tunkare shi. Innana nakhafu an yafruḍa alaina aw an yatgha. Qala la takhafa, Allah ce kada ku ji tsoro. Innani ma'akuma, lalle ni ina tare da ku. Asma'u, ina ji, wa ara, sannan kuma ina mi? Ina gani. Kenan wannan ma'iyya da Allah yake ya ambata cewa yana tare da Annabi Musa da Harun, wace ma'iyya ce?
Ma'iyya zatiyya ce ko ma'iyya ilmiyya? Zatin Allah yake tare da su, ko kuma a jin Allah da ganin Allah a tare da su? Ilimin Allah ko? Wannan ba ma'iyya ce zatiyya ba. Allah ya ce ina tare da ku, ina ji kuma ina gani. Kaga Allah ya ce asma'u wa ara, ina ji kuma ina gani. Allah ya tabbatar ma kanshi ji, kuma ya tabbatar ma mi kanshi gani. Haka yake cewa ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bihi ilman. Ya'lamu, Allah ya san, ma baina aydihim, abin da a gabansu, wa ma khalfahum, Allah ya san abin da a bayansu, wa la yuhituna bihi ilman, sannan ba za su iya zagaye ilimi game da Allah ba. Ma'ana duk yadda ake son ka hararu ka gane cewa menene haƙiƙanin zatin Allah, ba za ka iya ba. Shi wanda Allah wala yuhituna bihi ilman ya nuna ku halittun Allah ilimin ku ɗan kaɗan ne. Allah shine masani game da komi, da haka ya ce ya alamu, Allah ya sani ma baina aydihim wa ma khalfahum. Wannan yana tabbatar da siffa ta mi ta ilimi ga Allah madaukakin sarki, cewa duk abin da muke aikatawa Allah ya yi, Allah ya san shi. Haka Allah yake cewa kallama Allah Musa taklima. Allah ya yi magana da Annabi Musa magana. Allah ya tattauna da wa Annabi Musa, inni ana rabbuka fakhla'na alayka innaka bil wadi muqaddas tuwa. Allah ya ce inni ana rabbuka, ni ne mahaliccinka. Ana tattaunawa tsakanin Allah da wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Da magana ta yi daɗi, hana Musa ya ce rabbi arini anzuru ilaika, ya Allah ina son ka bani dama in gane ka. Allah ya ce lan tarani, ba za ka ganni ba, walakin unzur ila aljabali fa in istaqarra makanahu fa sawfa tarani. Ka gana Allah ya magana da wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Kenan siffa ce ta zatiyya, ka tabbatar da cewa Allah yana magana. Yaya Allah yake maganar? Allah shi ya sai da yake mi maganar shi. Haka Allah ya ce wa idh nada rabbuka Musa an i'til qauma adh-dhalimin. Wa idh, ka ambata lokacin da nada rabbuka Musa, Ubangijinka ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Annabi Musa. Allah ya ce ani'til qauma adh-dhalimin, ka zo inda mutanen nan azzalumai, qauma Fir'aun, su ne mutanen mi Fir'aun. Kaga Allah an ce idh nada rabbuka, Ubangijinka ya kira. Kenan Allah ya yi mi, ya yi magana. Da waye magana? Annabi Musa. Ya ce ya kai Musa ani'til qauma zalimin, ka tai inda mutanen nan azzalumai. Kaga Allah madaukakin sarki ya tabbata mana daga cikin siffofin shi na zatiya, Allah yana mi, Allah yana magana. Haka Allah ya ce wa nadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma shajara. Wa nadahuma rabbuhuma, sai ubangijinsu ya kiraye su. Wane ne? Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mata shimi Hawa. Lokacin da suka shiga cikin aljanna, Allah madaukakin sarki ya ce wala taqraba hadhihi shajara fatakuna min adh-dhalimin. Kada ku kusanci wannan ita, kada ku ci, sai ku kasance a cikin azzalumai. To lokacin sai shedan ya zo ya ce ma nahakuma rabbukuma an tilkuma shajara illa an takuna malakaini aw takuna min al-khalidin. Babu abin da yasa Allah hana muku cin wannan iccen sai dan ga ku zama mala'iku, ko kuma ku kasance cikin waɗanda za su dawwama dindindin a cikin aljanna. Ai dan shi hana muku cinta, dan haka ku ci. Wa qasamahuma inni lakuma laminan nasihin.
Ya ce, na rantse da Allah, na rantse da Allah, nasiha ta nake muku, ku ci abinku. Su kuma ganin sun cimma shaiɗan a cikin mi? Aljanna, cewa mutumin kirki ne, kuma ga shi lattijo ko ya ce musu, wallahi inni lakuma laminan nasihin, fadallahuma bi ghurur. Shaiɗan ya ruɗa Annabi Adam da Hawwa sun ci intayyar. Bayan sai Allah ya kira su ya ce, alam anhakuma an tilkuma shajara wa aqul lakuma inna shaytana lakuma aduwwun mubin. Allah ya kira ya ce, shin ban hana ku cin wannan itanyar ba? Kuma na faɗa muku cewa shi ɗan maƙiyi ne game da ku, kun ka ci? Daga nan Allah ya tadda su daga mi? Aljanna. Kaga Allah ya ce wa nadahuma, kenan Allah ya kira. Da mi ake kira? Da magana ko magana ce ka kira, a ce wane ya kira, kenan wane yana mi? Yana magana. Kenan ka tabbatar da cewa daga cikin siffofin Allah zatiyya, Allah yana mi? Yana magana. Haka Allah ya ce, wa yawma yunadihim fa yaqulu madha ajabtumul mursalin. Wa yawma yunadihim, ranar da Allah zai kira mutane gaba ɗaya, Allah zai kira mutane, ya kira aljannu, fa yaqulu, Allah ya ce, madha ajabtumul mursalin, da me kuka karɓa manzannin da na turo muku, manzannin da na aiko muku, da me kun ka karɓa musu? Kaga an ce wa yawma yunadihim, kenan Allah zai yi mi? Allah zai yi magana. Allah zai kira halittu gaba ɗaya. Allah ya ce, madha ajabtumul mursalin, wai manzannin da muka turo muku, da me kuka karɓa musu? Tunda Allah ya ce, fala nas'alanna allazina ursila ilaihim wala nas'alanna al-mursalin. Allah ya ce, wallahi sai mun tambayi waɗannan da mun ka turo manzanni, sannan su ma manzannin wallahi sai mun tambaye su. Da haka Allah zai kira mutane ya ce, da na turo muku manzanni, da me kuka karɓa musu? Malla ce wa ghairu zalik, da wani wannan daga cikin siffofin Allah waɗanda suke waɗannan siffofin ne na Allah mi zatiyya. Waɗannan su ne dalilai na Alƙur'ani waɗanda ke tabbatar da siffofin Allah na mi? Na zatiyya. Akwai wasu siffofin Allah zatiyya waɗanda su kuma sun tabbata a cikin mi? A cikin Alƙur'ani. Sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta tabbatar da wannan. Wanda kuma na ga ɗaya saura minti 1, kuma abin yana da tsawo. Da haka insha Allahu ta'ala, a karatu na gaba kenan za mu ta su'al na 60, wanda ke tabbatar mana siffofin Allah azzatiyya waɗanda suka zo a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da fata abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya tadda shi daga cikin zukatanmu, sannan kuma Allah ya yahe min. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Na'am. Okay, lalle sha. Okay, to Allah ya nuna mana. Lokaci yayi. Okay, to. Okay, to, insha Allah.
Masu malaman laya na sun ce akwai maganin da
Na'am.
na shi da wanda kuma za a raba a kai daga ɗan wata 1 zuwa shekara 2.
Ok, to insha Allah. Abin da za su ba su. Ba su dai faɗi ba, ina ganin asibitoci kila. Akwai an yi na ga, amma bai turo min ba wannan ne. A shi. Network ɗin gaba matsala har yanzu na ƙi saving ɗin shi.
Shi abin da ne TikTok a kai mana aka yi.
Ka shiga TikTok, kana da shi application?
Ban da shi.
Bari a ɗauko shi sai a yi maka saving ɗin shi. Masha Allah, yanzu dai da mun yi hasarar karatun gaba ɗaya. Shi yasa na ƙi cancel, na ƙi abun ɗin shi.